Saurin kawowa. Duk namijin da yake saurin kawo, da ya ga gindi shikenan, ko kuma da zaran ya fara cin mace minti 1 zaka ga haka haka, to shikenan, shi kawai yanzu zai releasing ne. To maza masu irin wa'annan, wannan nasa ne. Ka ji da kyau, ka ji wannan haɗi da za ka yi kuma da yadda za ka kawar da wannan matsala ɗin. Wannan topic namu na yau musamman na ragwayen mazaje ne. To da farko, idan har kai bako ne a wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk sanda muka ɗaura shi. To maza, wannan topic ɗin yau naku ne na masu saurin releasing. Namijin da yake saurin kawowa shine abin da ake nufi a nan. Namijin da zai yi saurin kawowa dai, irin ya yi sex da mace minti ɗaya ɗaya biyu haka kawai ya ji shi ya yi releasing shaf shaf. To maza masu kawowa shaf shaf, wannan haɗin nasu ne. So zan muku practical ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa mutum ya rabu da wannan saurin kawowa ɗin. Wani kuma sanyi ne ta mishi yawa, amma kuma wani haka naturally yana da wannan. To ga wannan haɗi da za ka yi, sannan kuma zan muku practical yadda za ka yi kai da matarka, yadda za ka yi ita ma da yadda za ta maka, sannan zai kawar maka da wannan saurin kawowa ɗin insha Allah idan ka jure wannan. Abu na farko, za ka nema wato kanamfari. Idan ka nemi kanamfari, za ka samu garlic, wato tafarnuwa kenan. Ka samu kanamfari da garlic, ka tafasa shi a wuta. Idan aka tafasa shi ya tafasu, a samu one cup. To za ka iya ka tafasa shi in for a day, don za ka sha shi ne safe da yamma. Idan aka tafasa kanamfari ta tafasu, sannan za a ɗauko garlic a saka da garlic a tafasa su. Idan aka tafasa suka tafasu, sannan za ka nemi namijin goro in one cup. Ana son namijin goro kowanne guda uku uku in one cup a gari. To sai ka kiyasta yadda za ka abu nan ɗin shi in method. Idan ka daka namijin goro, ya kasance shi ka yi shi already, an yi shi ya zama gari, sannan za a tafasa wannan shi garlic ɗin da kanamfari ɗin. Idan aka tafasa shi aka juye shi in one cup, sai a ɗauko wannan garin namijin goro ɗin, sai a sa a ciki, wato bitter kola kenan, sai a saka shi a ciki. Idan aka saka a ciki aka juya, a ɗauko zuma in one cup kenan nake baka measurement. Kai kuma idan ka zo sai ka kiyasta shi da zaka yi. Idan ka zo sai ka ɗauko zuma two spoon haka ka zuba a ciki, sannan a ɗauko Peak a juye a ciki. Ɗan uwa, idan ka jure shan wannan, in ka jure shan wannan, za ka rabu da wannan matsala ma kwata-kwata. Amma mu especially irin wannan practical da zan maka, yadda za ka yi wa matarka idan kuka zo sex, yadda matarka kuma za ta riƙa maka, shi ma yana daga cikin tips da zai sa ka rabu da wannan matsala ɗin na saurin kawowa. Kuma wallahi ka fita da kare ne, don matanka za ta gaji da kai nan gaba, sai ta ce ka sake ta, kuma wallahi kana son ta. To idan ba ta yi haƙuri ba, don wata ba za ta yi haƙuri ba. Idan ka kasance da mata irin masu son sha'awa, kullum suna son a ce su a ce su ɗin nan, gaskiya idan ka haɗu da irin su ba za su iya zama ba kwata kwata. Za ka ga soyayya, amma idan baka bata wannan, ba za ta iya ba. To ka gani, duk soyayyen da take maka ba, idan dai kuma an zo sunan nan babu shi fa, sai ka ga duk soyayyen tana raguwa, kuma ka rinka fuskantar wulaƙanci kenan, saboda duk abin da ta gaya maka dole ne ka ɗauka, saboda kai rago ɗin ne, duk abin da ta faɗa. To wasu matan idan ba su da imani, sai kaga sun fara bin mazajen waje kuma especially. To kaga wannan matsala ce babba, ya kamata a ce an kau da shi, an kau da shi. Za ta taimaka maka, kai ma kuma ka ƙara taimakawa kanka. To da fatan kun fahimci wannan haɗin da na faɗa, wanda za ku sha, ku sha shi da safe kafin ka ci komai. Shi za ka fara sha one cup, sannan ka sha shi da ɗumi one cup, shi za ka fara sha. Sannan da yamma kafin ka yi bacci, before bedtime, shi za ka sha wani one cup shi ma. To wannan haɗin, ina mazan da suke son su ji su kam kamar doki? To wannan haɗin shi ma wani sirri ne na haƙiƙa. Duk namijin da shi ma bai yana son ya ji shi normal, yana ƙara wa maza ƙarfi sosai da sosai. More especially ranar idan ka shirya yin aiki, kana ji e fa kai fa yau fa za ka yi ne, Kamar ya zaka ci ne, zaka ci gindin nan sosai. To ka sha wannan one cup, kai kan ya ishe ka, kofi ɗaya ya ishe ka. Dole yana reaction da wuri, amma wancan da yake ba su da lafiya ne zai musu, amma irin sai ya ɗan ɗau 30 minutes haka. Amma kai kana da ƙarfinka da lafiya, ai a lokacin kawai malam zaka ji ka jawo hajiya gefe. To a tips na farko kenan da na baku, maganin da zaka sha. To dangane da wasa kuma na kan gado, yadda matarka za ta maka ka rabu da wannan saurin releasing ɗin. Namiji zaka ga da ya zo shikenan ya haka haka haka, to shikenan magana ya ƙare. Zaka ga ya ihu, magana ya ƙare, ya riga ya kawo. To wannan kuma irin wannan zaka ga sperm ɗin ma wani iri haka, wanda zai rafta gaban shi ma wani iri ruwa haka, a wanda ba ma na mutum mai lafiya ba ne. To kaga wannan yana da matuƙar matsala. To gaskiya irin wannan abun ya kamata a ce mun guje mishi, saboda shine sunna ɗin. To sannan idan baka da wannan, ai sunnan shikenan. To tips na farko da za ka yi idan ka zo kafin ku yi sex da matanka, ko da kun saba wasa, akwai wasannin da maza ba sa jure shi, ba sa jure shi. To kaga kai da kake sauran kawowa, akwai wanda suke irin wannan wasa sosai kuma yana daɗa musu lafiya, amma ba su sani ba, kai su suna yin shi sun ɗauke shi na jin daɗi ne. To bari in gaya maka wannan wasan da zan yi bayani akan a yanzu. Maza wasu sun san da shi, suna yin shi, amma ba su san cewa shi yake ƙara musu lafiya ba. Suna rabuwa da wannan saurin kawowa ɗin, suka ga ƙarfin ka yana worse kullum, suka ga ƙarfin ka yana ta ƙara ƙaruwa, yana ta ƙara ƙaruwa, amma baka san dalili ba. To wannan wasa ɗin, wasa misali a ce kana irin kuna romancing da matarka, irin wasan da za ta maka idan dai mai mahimmanci ne akan wannan, idan ka fara shan wannan maganin kenan za ka fara wannan, saboda shi wannan maganin zai introducing zuwa wannan abin da naka jijiyan kan burarka. To kaga idan ka samu irin wannan wasan, sai na introducing ya kawo maka lafiya ta wannan gefen. Kuma wasa ne na jin daɗi sosai da sosai fiye da yadda kake tsammani. Na farko yadda za ku yi, matarka ina kan kacin nan, idan kai ne ka ji, ka ba ta labari ta maka, ko kuma ka nuna mata ta maka. Idan kuma ke ne kika ji mijinki yana da irin wannan matsalolin, to abin da zaki masa kenan. Wannan kan kaciya ɗin, shi matarka za ka tsaya ne, ana so ka tsaya, ka kasance a tsaye, kana tsaye, za ta zo ta ɗan sa miyau a bakinta, ta ɗan tara shi kaɗan, kada yayi yawa. Kana tsaye, ita kuma ta tsuguna. Idan ta tsuguna, a tsaye ake so fa, ba a ce a kwanta ba, a tsaye. Idan ta tsuguna, shi wannan iyakacin kan kaciya ɗin, iyakacin kan kaciya ɗin, shi za ta riƙa tsotsa. Tana ɗan tsotsa, kina ɗan ja shi, ki ja ki tsotsa, ki ja ki tsotsa, ki ɗan ja kaɗan ki cire, ki ɗan ja kaɗan ki cire. Shi zaki kina a hankali, a hankali, a hankali ake ta yi, kina yi, kina ki cire, ki cire, ki cire. Za ki ji ya fara abun nan na jin daɗi kwata-kwata. Za ki ji ya fara jin daɗin abin. Idan ina irin ka fara ihu ɗin nan, kana jin daɗin sosai fa yana shigar ka. To wannan lokacin duk da daɗin yana shigan ka, haƙuri za ka yi a ci gaba da yin haka ɗin. Ba da ka wani idan ya fara jin daɗi kawai sai ya yi tunanin bari kwantar da ita kawai ya ci jure. A'a, ba haka ake so ba. Idan kana yi, kana yi, ana son ki mishi wannan har yayi releasing. Shi zaki ta mishi har yayi releasing. Shi za ta maka, haƙuri za ka yi ta maka, kar ka nemi wani juri, ba ruwanka da wani maganar juri. Shi za ta maka har ka yi releasing. Wannan insha Allah rabbi kai ka tsaya ka yi shi kusan sau uku. To ina ga fa daga nan, in ba dai wani abu ne na daban kuma ke damun ka ba, ko kuma ciwo ne na wani daban kuma ya kama ka ya sa maka wannan abun. To gaskiya idan dai ta wannan fannin ne, ka sha wannan abun, ka yi wannan. Sannan secondly, akwai cin da za ka yi wa matarka. Misali a ce shi kuma, wato shi wannan ɗan kaciya ɗin, shi za ka riƙa soka mata. Misali ita kuma ki buɗe mishi ƙafan sosai, ki buɗe ƙafar ki sosai, irin ki zo irin ƙarshen gado ɗin nan, ki dafa ƙafan ki ɗaya a nan, ɗaya a nan. To kai kuma ka kasance kai kana, idan ma gadon bai yi tudu ba, to ku samu koda kujera haka. Ka gane, misali an fi son koda hannun kujera haka ko incu ko wani ɗan tebul haka mai tudu, ya kasance dai ita tana kwance, bata gama kwanta ba, ta buɗe kafarta, ko da kwancen take, amma ya kasance ta buɗe, kai kuma ka kasance a tsaye kake. Idan ka kasance a tsaye kake, sai ta zo, ka zo kana ɗan sara mata wannan ƴar ɗan kaciya ɗin, shi za ka ta sawa a hankali a hankali, ba a ce ka zira duka ba, a hankali. Ka san ma'anan da ake cewa kai ta yi shi wannan gurin? Saboda shi zai riƙa shocking, zai rinka shocking ɗin dick ɗinka.
A yau kana ganewa, shi zai riƙa shocking ɗin dick ɗinka, don duk wani ƙarshen jijiyoyi suna abin nan ne da gurin, ka gane? Misali da wasu za su ce ba su gane ba. Misali a ce, bari in gani, misali a ce, ka gani, ta buɗa maka. Misali a ce ta buɗa maka shi, ka gani? A ce wannan shine durin mace, wannan nan shine gabar mace haka. To ka gani inda ka gan shi, gashi nan dai haka. To amma ita za ka iya satisfying nata in ƙarshe, saboda haƙuri za ku yi dukanku, saboda jin daɗin idan ka samu sauƙi nata ne da naka daga gabaki ɗaya, dole ne ku yi haƙuri. Misali sai ka zo da, bari muku shi in practical, sai ka zo kamar a ce wannan shine burar ka ko haka, ka gan shi? To haka za ka yi dan shi haka, ba a ce ka sa duka ba. Ka gani yadda za ku gani, ka gani haka, haka za ka yi dai haka. I hope kuna gani. Haka za ka yi dai haka, hakan nan za ka yi ta yi, ba za ka sa shi duka ba. Haka shi za ka yi ta yi nan. In ka ga kamar za ka yi releasing duka, ka yi wasa da shi a haka ɗin. Kada ka yi da ka yi shi more than haka ɗin. Amma idan ka ga ka kai shi, za ka ga ka riƙa lura da minutes ɗin. Ya kamata a ce kafin ku fara ka ajiye time, ka ga ƙarfe nawa kuka fara abin haka. To za ka iya idan ka yi wannan, idan kuka yi wannan da in time, za ka iya anjima ka biya wa matarka buƙatar ta. Idan dai har ka ga tana cikin matsala haka, sai kai ma yadda za ka yi. Akwai wasannin da za ka iya ka biya wa mace buƙatar ta without ba sai ma kun yi sex ba. So duka dai za mu zo ga practical ɗin. Ka gani? I hope dai kuna ganewa haka ɗin, haka ɗin. Ka gani? Misali, ka gani, haka za ka yi ta yi, haka za ka yi ta yi. To idan ka ga kamar na ƙarshe ɗin nan in za ka kawo in lastly haka, to za ka iya sai ka ɗan zara shi haka, ka ɗan zara shi haka, ka kawo, sai ka cire. Ka gani? To wannan abu idan ka reduce ɗin shi, ina ga for just 3 days, insha Allah rabbi za ka fara jin kai ɗin ma fa kai ɗin ne. Amma idan babu wannan abu, gaskiya fa sai akwai matsala gaskiya.